Kai, akwai ranar ma na gaya wa mama, ce ko ta mutu ba zan dawo musulunci ba. Ni ga zuci ko kin mutu ne ba zan dawo musulunci. Ina zagin musulmi ƙoro har a koran da nace ni Reverend a zaman ya fi mun annabi. A wannan wata faɗa kenan ko ita ko yau ta mutu burinta ya cika na da musulmi. Amma kuma a da ni ne ce zan mai ta Kirista. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Za mu so mu ji muna tare da wa.
A sunana Usman Ibrahim, a asali na mutumin Katsina State ne, Fulani, a local government Danja. A da ana kira na evangelist, amma yanzu kuma ina amsa sunana, amma asali da dama asalin sunana Usman ne, asali na Fulani ne kuma musulmi.
Asalinka da musulmi ne?
Eh, asali na da musulmi.
So, da ya aka yi daga baya ka koma kuma daga Usman ka koma Evangelist Usman?
Eh, so ka san rayuwa ne. Farko dai ni na yi makaranta a garin Ɗanja ɗin a Katsina. Daga baya kuma karatu ya ƙara kai ni Katsina, Zaria, Kaduna kenan ba. So ina makarantar na lokacin Allah ya kaddara na tsinci kaina cikin addinin Kiristiyaniti. To wata ne aka samu na samu suna evangelist. In ka san mutum ya koma Kirista ko mutum ya dawo musulunci, sometimes akan dan canza mai suna, tambaye shi ko ka canza suna, wani suna kake so? So ni dai a can din na bar sunana, amma da ke aikin da na je kuma that means ina evangelism ne. To za ki haka evangelist mai yada bisharan addinin Kiristanci.
Bishara.
Ta ne na samu evangelist. Yes sir.
Wani irin karatu ka je Zaria har ya sanadiyar ka fita daga addinin ka na farko ka koma?
Eh, na yi makarantar allo, sannan kuma na yi islamiyya duka.
Daga makarantar allo?
Ne makarantar islamiyya kuma.
Sai a ce ta yaya wasu sai su zata ma karatun boko ka je har daga nan kuma ka fita daga addinin musulunci ka koma Kirista.
A ina, karatun allo ne gaskiya.
To ko za ka ba mu labari yadda abin ya faru?
Eh to, gaskiya a lokacin da na je ina makarantar allo din.
AMC Hausa, hasken al'umma.